Wato dan Mamman Jauro dan Fullo, ina janyo kwana haji ne kawo ya buga mu wani abu. Ni dai ban ƙara jina a ko ina ba, sai gani na ne a kwance.
Ai maganin ka kenan.
Wayo.
Malam Shehu, mutum yana ƙara girma yana cin ƙasa.
Wash wash Allah.
Malam Shehu, ba Malam Shehu, kamata ka gyara ɗabi'a ka, Malam Shehu.
Allah da.
Bismillah. Malam Shehu, mutum yana ƙara girma cin ƙasa. Malam Shehu, gashi nan zagota ka. Gashi nan zagota ka.
Gocewa kuma dan Mamman?
Gocewa Hamida. Gashi nan ya goce.
Inna ilaihi raji'un.
Gashi nan ya goce.
Kai, ni fa ji abin ya bani mamaki.
Kai, abin Sam sam abin bai daɗi ba.
Malam Saminu dan Wato kamar Malam Shehu a garin nan namu ya kama liman saboda bai san martaban liman ba.
Wata ce kuma yadda ka san ya ci mai bashi.
Kai, banda Allah ya sa muna gurin nan, da an samu matsala.
Ba mu san me zai faru ba.
Ya sa kullum muke bashi shawara ya tafi, ya tafi ya nemo ilimi.
Lalle shi ya makarantar yaƙi da jahilci. Ya je nan ya samu, ko je ya koma ya je ya samu ilimi da sani, amma ya A to, ba gashi nan ba.
Kaddama ce ne.
Fama muke da shi ya koma ya je ya nemo sani na addini, amma ya ƙi.
Allah kyauta.
Ga matar shi ma tana da ilimin, in ya zauna amma girman kai ba zai bar shi ba.
Allah kyauta.
Amin amin.
Wa alaikum An tashi, barka da Yawwa.
salam. Ta lafiya. Alhamdulillah.
Yawwa.
Ya gida yara kuma?
Lafiya lau wallahi.
Alhamdulillah.
Lafiya lau.
Masha Allah.
Lafiya lau.
Na zo magana saƙon nan.
To.
Alƙawari da muka yi na kuɗin masara buhu.
Allah sarki, to Mallam Tashi, ka san al'amuran ne yanzu sun riga sun canza. Yadda ka sani da yanzu ba haka ba ne. Saboda yanzu muna ta fama da abubuwa ga su nan sun rincaɓe, mun rasa yaya za mu yi. Malam Tasiu, yanzu dai bayani a nan sai dai in baka haƙuri kawai.
Amma Tanimu, girman ka nake gani.
Allah sarki.
Eh, ba dan girman ka ba gaskiya ba zan yarda da abin da aka yi mini ba.
Na'am.
Yo Allah na.
Saboda haka yanzu zaka tsaya, gyara zai sosai.
To shikenan.
Gyara zai, sai ka ɗore.
Eh to.
Sai ka ɗore.
Daure malam.
Sai ka ɗore, sai ka ɗore.
Wayo Allah na, gociya fa, washi Allah, wayo Allah.
Haba malam, ya ce ba namiji ba malam. Haba malam. Ka daure mana malam. Haba malam, ya kamata ka daure malam. Ya ce ba namiji ba.
Ya isa ka, ya isa, na gode.
Ka tsaya mana, ka ɗore mana.
Eh, na dore.
Ka daure mana. Ka daure malam, ka daure malam.
Ka tsaya mana, kusan gama. Ka tsaya, ka ɗore mana, haba.
Ka daure malam.
Ka tsaya, na kusan gama. Me haka?
Malam.
Haba da Allah. Ka tsaya mana haka, haba.
Ka daure malam, sannu.
Yayi samsam bai daɗi.
Yawwa, Saminu ɗan Ustaz.
Ina jin.
Dama akwai maganar da nake so.
Yawwa.
Me da kai fasina.
Eh, ina jin ka.
Sakamakon in na zo wani zaman da mutane ba na son ma.
Kai daidai.
Ran nan a majalisa na ji yanda Ali ta inda ya shigo ba ta nan ke fita ba, yanda yake zakartar ka.
Ali baya kyautawa.
Akan irin abubuwan da kake marasa kyau. Saminu ɗan Ustaz.
Na.
Ni fa kaina a baya na san irin taɓargazar da kai da ashararancin da
A baya ne wannan, yanzu duk an daina.
Zan so ka bani labarin abin da ya faru a yanzu.
Ai labari na yana da tsawo, yana da yawa da abin mamaki. Yanzu kaga ban da lokaci, zan je gurin iyali. Amma insha Allah, insha Allah, in Allah ya kai mu gobe zan baka.
To ai shi kenan.
Kar ka wani damu.
Ba komai. Allah ya da.
Amin.
To abinda nake so da kai dan Allah, sai dai in baka haƙuri, domin abubuwan ne gaba ɗaya yadda ka sani da tashi ba haka ba ne ba yanzu. Na duba abubuwa sun yi min yawa, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Kai yadda ka sani da yanzu ba haka ba ne. Ba ni da dama yanzu da zan ɗauka in ce maka yau gashi zan maka wannan, zan maka wani abu. Abubuwa sun yawa.
Malam Tanimu, kamar yadda ka sani dai da a wajenka muke ɗauka, lokacin da muna ɗauka a wajenka ba abubuwan da ba a wannan ba. To wannan nake duba, yasa nake ɗaga ma.
Gaskiya ne. To don Allah roƙon da zan maka yanzu dai ka ƙara yin haƙuri. Eh, ka taimake ni dan Allah, ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka. Saboda Ina so ka ɗan ɗauka min lokaci, lokacin da zaka zo, ko kuma ni in ɗauka maka lokacin da zaka zo in baka kuɗin ka. Dan yanzu haka akwai wasu kuɗi da nake tunanin zan same su. So su ne nake so in Allah ya kawo su in ɗauka in baka. Za ka iya min haƙuri zuwa rana ita yau?
To kar in ƙara dawowa hakan ta faru.
A insha Allah haka ba za ta faru ba. Ba za ta faru ba.
To masha Allah, sai an jima.
To madalla, madalla fa, na gode.
Ka tsaya mana, ka ga irin ta ko? Da sai ya gama ka tsaya kana ta wani abin da sai ka ci yaro. Haba da Allah, ko yaron da gyara nan bai mun haka ba. Amma babba da kai kana irin wannan.
Ka yi haƙuri malam, a gyara.
Yawa.
Yawa, sannu.
To Hamida, ni zan tafi, ake gasa mana ruwan ɗumi safe, rana, dare.
To shi
So uku ya gasa masa. Allah sauke. Allah sauke. Allah sauke.
Wallahi Allah ba zan yadda ba. Na rantse da girman Qur'ani ba zan yadda ba. Wallahi gurin mai gari zan je. Wallahi. Wallahi.
To ai laifinka ne, kai dai ka ba a hankali.
Wallahi ba zan yi ba ba. Wallahi Allah sai na kai shi wajen mai gari.
Laifinka ne, ka ba a hankali, Allah zai sauke.
Abubuwa dai ga sun zo sun riga sun rincaɓe. Kai, Sani, zo nan. Kana tuna ɗan tsuguna sosai. Wato Sani, ina ɗan uwanka?
Baba, yana bayan gari suna aikin bulo.
To na so a ce na gan ku tare, amma yanzu tunda na ganka kai kai kaɗin ma abun ya wadata. Ya wadatas. Wato maganar da nake so in gaya maka a nan ita ce, ka san tunda mahaifiyarku ta rasu, Allah ya mata rasuwa, Allah ji kanta ya gafarta mata. Daga nan abubuwa suka rincaɓe mu. Ɗan kasuwa da nake yi ina ɗan samu na yau da kullum, yanzu kasuwar babu, ba jari, kuɗi sun ƙare, kuma ga basussuka ana bina. Na haka a yau yau ɗin nan wannan yaron mai mutunci Tasiu ya zo nan da sassafe nan yake tambaya ta cewa in ba shi kuɗinsa da yake bina. Na ce masa ya yi haƙuri. Yaron da ya ɗauki alfarma a wajen, na ce ya yi haƙuri ya yafi dan Allah, na ɗauki alƙawari cewa zan bashi. To kaga abubuwa ga su ga yadda suke.
Malam Jauro, ka ji abin da Malam Shehu yake tuhumar ka da shi. Ya ce ka sa sanda ka buge shi har ka gota mai hannu. An yi haka?
Haka ne, yallaɓai.
To kai kan me haɗin ku da Malam Shehu har ya kawo ƙarar ka nan ka gota mai hannu?
To, duk dai abin da ya faru, abin da kuma ya faɗa haka ne, yallaɓai, amma duk abin da ya faru a gaban Malam Lawal ya faru.
Ƙwarai kuwa.
A ƙofar gidansa aka yi abin da aka yi. Muna zaune, Malam Lawal shaida ne. Ya ɗauki allo ya buge ni. Na kai ƙara gurin hukumar 'yan sanda, ba su ɗauki hukunci ba. Ni kuma da na ga abin da aka min ya ɓata mini rai kawai, shi yasa na ɗauki hukunci da hannuna ko. Yallaɓai, ka ji abin da ya faru.
Kai, da hukuma a gari za ka ɗau hukunci a hannunka?
To yallaɓai.
To mu ai ka ga Malam Jauro ya nuna kamar ba mu a gari.
Na'am non ba.
Ai da ai ka zo ka sanar mu.
Na'am non ba.
Ka ga mu ɗau mataki da kanmu.
Ina neman afuwa, yallaɓai.
To me zai hana baba, tunda Allah ya hore mana muhalli, a ɗauki wannan gidan a siyar, a ɗan bibbiya ma bashi da yawan kuɗaɗen da suke bin ka?
Ina ba za ta yi ba, saboda shi wannan gidan idan an ce za a sai da shi, ai matsala ce babba.
Sannu, sannu baba, sannu.
Idan aka ce za a sai da wannan gidan a yanzu, to matsala za a samu. Ko ina da rai ko ba ni da rai, wannan gidan shine asirin, shine rufin asirinku.
Yanzu baba, menene mafita to?
A'a, mafita yanzu ni na riga na ɗauki alƙawari cewa na san hanyar da zan bi, Allah da za a yi ƙoƙari a sama masa kuɗinsa. Na ce ya yi haƙuri ya koma gida, sai rana ita yau idan ya dawo zan ɗauki kuɗin shi in bashi. Eh, insha Allah abin da nake so in yi kenan. Dan haka da na so a ce na same ka tare da ɗan uwanka. To amma tun da an yi haka yanzu babu matsala, ni na san mafita in Allah yadda zan yi ƙoƙari in samu yadda aka yi na biya sa wannan kuɗin.
Sannu, sannu baba.
To baba, tashi ka je, ni ma zan ɗan fita nan. Eh, yawwa.
Abin da ya faru ya riga ya faru.
Allah ya taimake ka, shi ne ya ce da ni jahili. A na je wajen malam, ina gaya masa kawai sai inda mun dariya ce mun jahili. Kuma ni neman sani na je gun malam.
A gaban malam?
Yi, na je neman sani gun malam. Shikenan ina wa malam jawabi.
Shi wannan sai hau yana mun dariya, ni kuma haushin dariyar da yake mun na ɗau allo na rafke man baki.
To ka ji fa abin da ya faru fa, yallaɓai. Da ke ni da allo.
Ka ce dai ga baki ɗayan ku dukkan ku hukunci kuka ɗauka akan da hannu.
Ka taɓa gani ana duka da allo, yallaɓai?
Malam Shehu, ina da ƙorafi fa da yawa kanka. Ina ƙorafi da yawa kanka. Ka ga wannan kari na 12 kenan. Ana kawo firintunu irin naka irin wannan. To gaskiya kai ga taitayinka. A garin na wannan abubuwa suke ta faruwa. To yanzu Malam Shehu, so wace garin na ya zama garin dambe?
Allah baka yawan rai, ka ga ma kallon da yake maka, ina tunanin wannan ba mataki ka ɗauka akan ba.
To gaskiya kai ga taitayinka. Kai ga taitayinka. In ba haka ba zan saban ma a garin nan. Zan saban ma. Kana da jin abin da ke gaya ma?
A bai ji ka ba.
Allah mai naji.
A bai ji ka ba, ka ji faɗa inda ya amsa maka. Bai ji ka ba.
To wannan shine na ƙarshe. Kan ƙara ji. Tsakanin kai da Malam Jauro, dan Allah ku tsaya ku shirya.
Ha ina na baya da aka yi ma da ka ce me kan ka ƙara ji bai daina ba, ya tayi kawai ya ban maka garin ka.